Salamu alaikum. A birnin Accra da ke can ƙasar Ghana, akalla mutane 70 ne suka rasu daga wani gobara a gidan mai biyo bayan ruwan sama mai yawa da ambaliyar ruwa. A Najeriya, ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta ce akwai isasshen hujja da za a iya tuhumar manyan jami'an sojin Najeriya akan laifukan yaƙi a kotun bin kadin ICC. Sabon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi ziyarar shi ta farko zuwa wata ƙasa ta ƙetare, inda ya tafi ƙasar Nijar domin tattaunawa akan mayaƙan Boko Haram. Jami'an gwamnatin Afirka ta Kudu sun ce wannan cin hanci da rashawa na dala miliyan 10 da aka ce an bayar domin su jagoranci gasar kofin duniya kuɗi ne da aka ware domin taimaka Afirkawa a yankin Caribbean. A ƙarshe, giwaye a nahiyar Afirka sun samu wajen fakewa a ƙasar Botswana, ƙasar da ba a sassatawa masu fitocin namun daji. Salamu alaikum.